Masu sauraro, Assalamu alaikum. A yau muna Lahadi 19 ga watan Janairu na shekara ta 2025 miladiya. Sunana Ummi Umar Muhammad, ga kuma cikakkun labaran. Fadar shugaban ƙasa ta yi martani kan rahoton da ke yawo ta tilasta wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba da shaida a birnin Paris na ƙasar Faransa. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan a shafinsa na X. A daren jiya ne wata kafar yaɗa labarai ta gizo ta wallafa rahoton cewa an kira tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gaban wata kotu a Paris don ya ba da shaida kan rikicin kwangilar samar da wutar lantarki na Mambila, wacce ta kai darajar dala biliyan 6. A cikin sanarwar da Bayo Onanuga ya fitar, ya karyata rahoton cewa an tilasta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa Paris don ba da shaida kan shari'ar. Sai dai hadiman shugaban ƙasar bai musanta cewa akwai wannan shari'ar ba. Onanuga ya bayyana cewa dukkanin 'yan Najeriya da ke shirin kare Najeriya a shari'ar suna yin hakan ne a ƙashin kansu da kuma kishin da suke yi wa ƙasar nan. Lauyan nan mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana San ya baiwa hukumar zaɓe mai zaman kanta da ƙasa INEC shawara. Falana ya buƙaci hukumar INEC ta daina da gudanar da zaɓukan cike gurbi a ƙasar nan. Femi Falana na cewa irin waɗannan zaɓukan ba su da wani amfani face haifar da asarar kuɗaɗe. Falana ya bayyana cewa tun da ƙuri'un da ake samu a zaɓen na jam'iyyun siyasa ne, bai kamata a yi zaɓe ba don maye gurbin 'yan takarar da aka zaɓa sakamakon rasuwa ko kuma yin murabas. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya bayyana damuwarsa kan yadda kafafen 'yan labarai ba su kawo rahotannin nasarorinsa ba. Gwamna Buni ya koka da cewa kafafen 'yan labarai ba su ba da cikakken rahoton kan nasarorin da gwamnatinsa ta samu a cikin shekaru 5 da suka gabata. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin buɗe taron bita na kwanaki 3 da ma'aikatar harkokin cikin gida da al'adu ta shirya wa 'yan jarida a Damaturu na jihar Yobe. Gwamna Buni, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin jihar Alhaji Baba Malam Wali a wajen taron, ya bayyana cewa jihar Yobe na daga cikin jihohin da kafafen 'yan labarai ba su kawo rahotanni a kansu ba saboda gazawar hukumomin gwamnati wajen bayar da bayanai kan nasarorin da suka samu. Ya koka da cewa gwamnatinsa ta cimma manyan nasarori a fannonin tsaro, kiwon lafiya, ilimi, noma da kuma samarwa da matasa mata abin yi, amma waɗannan nasarori ba a bayyana su sosai ba. Gwamnan jihar Anambra Charles Chukwuma Soludo ya kaddamar da rundunar tsaro mai suna Udo Ga Achi don magance matsalar tsaro a sassan jihar. An rawaito cewa gwamna Soludo ya kaddamar da rundunar Udo Ga Achi a Akwa, babban birnin jihar, a ƙarshen makon nan. Yayin kaddamar da rundunar, Soludo ya ce zai riƙa bayar da kyautar naira miliyan 5 ga masu bayar da bayanan sirri kan ayyukan 'yan ta'adda. Gwamnan ya sha alwashin cewa duk wanda ya taimaka wa jami'an tsaro da bayanan maɓoyar 'yan fashin. A ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, an samu raguwar farashin kayan abinci a kasuwannin hatsi a jihar Neja sakamakon shigo da kaya daga ƙasashen Chad, Ghana, Jamhuriyar Benin da Burkina Faso. Wannan shigo da kayan abincin ya haifar da yawan hatsi a kasuwanni wanda ya tasiri sosai ga 'yan kasuwa. Masu sayarwa da manoma masu adana hatsi suna fuskantar barazana ta asarar kuɗi mai yawa saboda kasuwanni da suka cika da buhunan hatsi amma ba a siye. Manoman kayan abinci da masu sayarwa sun shaida 'yan jarida cewa 'yan hatsi da ake shigo da shi ya dagula kasuwar tare da rage ribar da ake samu. Tazarar farashin hatsi na daga cikin dalilan da ke sa kamfanoni, musamman masu samar da abincin dabbobi, suka koma siyan hatsi daga ƙasashen makwabta. Samun amfanin gona mai kyau a waɗannan ƙasashen sun baiwa manoman su damar samar da hatsi mai yawa a farashi mai rahusa. Daga ƙasashen ƙetare, TikTok ya daina aiki a ƙasar Amurka yayin da dokar da hukumomin ƙasar suka sa ta dakatar da manhajar daga ranar 19 ga watan Janairun wannan shekarar ta fara aiki. Dama kuma tun 'yan sa'o'i gabanin sabon dokar ta fara aikin, manhajar ta daina aiki a wayoyin wasu Amurkawa ta daina. Sakon da ke bayyana a manhajar ga masu amfani da ita a Amurka shine dokar hana amfani da manhajar ta fara aiki, hakan na nufin ba za su iya amfani da TikTok ba zuwa yanzu. Amurka ta haramta amfani da manhajar ne saboda damuwar da take nunawa cewar tana da alaka da gwamnatin China, kuma ta ba da wa'adin zuwa 19 ga watan Janairu masu manhajar sayarwa wani kamfanin ƙasar Amurka. Dubban masu zanga-zangar, yawanci mata, sun yi tattaki a titunan babban birnin Amurka Washington DC domin nuna adawa da Donald Trump yayin da ake shirin rantsar da shi a gobe Litinin a matsayin shugaban ƙasar a wa'adi na biyu. Ana yin Gangamin ne na jama'a wanda a baya ake masa laƙabi da Women's March kowace shekara tun a shekarar ta 2017. Gamayyar ƙungiyoyin ce daban-daban ta shirya taron da nufin nuna adawa da tsare-tsaren manufofin Trump, kamar yadda suka bayyana a shafinsu na intanet. Ƙungiyoyin na da muradin daban-daban da suka haɗa da batun sauyin yanayi da batun baƙi da shige da fice da kuma 'yancin mata. Duka-duka labaran kenan. Sunana Ummi Umar Muhammad da ke sha mu kasance lafiya, jama'a, bisalam.